Daga ke ba ni da kowa, kuma tun da na ganki kin rikita ni. Sabon waƙar mawaƙi Hamisu Breaker kenan tare da fitaccen mawaƙin nan, wato mawaƙi Lilin Baba. Mai saurare, ka kasance da mu cikin bidiyon nan har ƙarshe da muku ji cikakken rahoton da muka kawo muku akan fitattun waɗannan mawaƙa guda biyu akan wannan sabuwar waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. To mai saurare, in ba manta ba, a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24 mun taɓa gaya muku cewa mawaƙan guda biyu, wato mawaƙi Hamisu Breaker da kuma mawaƙi Lilin Baba, sun shirya muku wata fitacciyar waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. To wannan waƙa dai, wato mai suna Daga Ke, tana nan sun sake ta a yau, domin kuwa wannan waƙa, saurare, na tabbatar da cewa ba kowa ne san da cewa an saki wannan waƙa ba. To amma wannan waƙa, mai saurare, idan kana da buƙatar wannan waƙa, za ma ka iya mana magana a comment section, sai mu tura maka link domin ka sauke wannan waƙa complete a wayarka domin ka saurare ta. To mai saurare, wannan waƙa dai, wato mai suna Daga Ke, waƙa ce wacce mawaƙi Hamisu Breaker ya zuba kalamai masu daɗi, sannan mawaƙi Lilin Baba shi ma ya taka rawar gani sosai a cikin wannan waƙa, wato mai suna Daga Ke. Wannan waƙa dai zuwa anjima insha Allah ita ma za ka muku ita akan YouTube channel ɗin Hamisu Breaker da misalin ƙarfe 8 na dare, domin kuwa wannan waƙa da dama ba san da cewa an sake ta ba. To amma wannan waƙa tana nan a yanzu haka an sake ta a shafukan mawaƙin na Hamisu Breaker na Audiomack da dai sauran platform, amma dai ba a sake ta akan YouTube channel ɗinsa ba. To misali, tabbas dai wannan waƙa, wato mai suna Daga Ke, waƙa ce wacce mawakan guda biyu a gaskiya sun yi ƙoƙari, domin kuwa duba da irin da kalaman da suka rera, domin kuwa in kuka kula a farkon bidiyon nan mun dan rera muku kaɗan daga cikin baitin da mawakan suka rera. Da kuka ji a farkon bidiyon mun ce "Daga ke, daga ke ba ni da kowa." Sannan mawaƙin Hamisu Breaker ya ƙara baiti kamar haka yadda ya ce, "Tun da na ganke kin rikita ni, daga ke ba ni da kowa." Tabbas mai saurari, wannan waƙa za ta nishaɗantar da ku sosai, domin ko wannan waƙa mawaƙin Hamisu Breaker ya taka rawar gani sosai da shi da mawaƙin, wato Lilin Baba. Domin ko wannan waƙa, mai saurari, sun zuba kalamai masu nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa a cikin wannan waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. Domin kuwa duk wanda ya kasance yana soyayya ya saurari wannan waƙa, tabbas zai ji daɗin wannan waƙa sosai. Domin kuwa mawaƙan sun tsara daɗaɗɗen kalamai a cikin wannan fitacciyar waƙa tasu, wato mai suna Daga Ke. Tabbas mai saurari, idan kuna da buƙatar wannan waƙa a yanzu haka, za ku iya mana magana a comment section, insha Allah za mu ba ku link wanda za ku sauke ta, ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp sai mu tura muku cikakkiyar wannan waƙa, wato mai suna Daga Ke. To mai saurari, sa'an nan kuma akwai wata fitacciyar waƙa da mawaƙin Hamisu Breaker ita ma insha Allah ya shirya kawo muku, da kuma album ɗinsa da zai kawo muku na shekarar 2024. Kai dai kawai mai saurari, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24 ta hanyar danna mana subscribe, danna alamar ƙararrawa, sannan ku daure ku yi likes, ku yi sannan ku yi mana comment akan wannan mawaƙi, wato Hamisu Breaker. Kada ku manta, waƙar, wato mai suna Daga Ke, tana nan an sake ta a yanzu haka, za ku iya samun ta a shafin sana Audiomack, wato mai suna Hamisu Breaker. To mai saurari, kada ku manta, idan ku ji daɗin wannan bidiyo ku daure ku mini share, sannan ku danna mana alamar like. Sannan mai saurari, kada ku manta dai sharing din ya kamata ku yi mana, domin shine zai sa ragowar masoyan Hamisu Breaker wanda ba san da cewa sake wannan waƙa ba su san da cewa sake wannan fitaccen waƙa ta sa, wato mai suna Daga Ke. Duka duka anan bidiyon na mai zo ƙarshe, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Sai da ku masoya, ku huta lafiya.